'Yan sanda sun ce mutane shida ne suka rasa rayukansu a harin ƙunar baƙin wake da aka kai a jihar Borno. Kotu ta yanke wani hukuncin ɗaurin shekaru 14 saboda yi wa 'yarsa ciki bayan ya yi lalata da ita. Wakilan Amurka, Turai da ƙasashen Larabawa sun nemi a kai zuciya nesa tsakanin Isra'ila da Lebanon. Muna kuma tafa da labarin wasanni tare da Nisa Biyu Abdullahi. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sunana Sabiu Abdullahi, ɗauke da labaran duniya daga nan sashen Hausa na TCR yau Lahadi 30 ga watan Yunin shekarar 2024. Ga labaran bi da bi. Idan muka leka arewa maso gabashin Najeriya, za mu ga inda wato aka kai mummunan harin bakin wake a garin Gwoza na jihar Borno a ranar Asabar, wanda ya sanadin asarar rayuka shida tare da jikkata wasu mutane 15. Mummunan lamarin ya faru ne a wani wurin shaƙatawa da ake kira Mararraban Gwoza, inda 'yar kurmarkin wake ta tayar da bam. A cewar kwamishinan 'yan sandan jihar Borno Yusuf Lawal, wata 'yar kunar bakin wake ce ita kaɗai ta kai harin, inda kai tsaye ta nufi wurin ɗaurin auren. Lawal ya tabbatar da cewa akalla mutane shida ne suka rasa rayukansu, sannan an garzaya da wasu 15 asibiti domin yi musu magani da jinya. Shaidun gani da ido sun bayyana cewa lamarin ya haifar da zaman ɗarɗar da zulumi a yankin. Wanda ya shaida lamarin, wato mai suna Buba, ya bayyana cewa harin ya wargaza farin ciki da murnar wannan rana ta musamman, inda ya bar jama'a cikin baƙin ciki da bala'i. Wani ganau mai suna Muhammad Kasim ya bayyana cewa an kai harin ne da misalin ƙarfe 1:30 na rana. Ya ce an kwashe mutane da dama zuwa asibiti kuma an tura jami'an tsaro domin tabbatar da tsaro a wajen da abin ya faru. A wani lamari mai tayar da hankali da ya shafi lalata, wata babbar kotun jihar Bayelsa ta yanke wa Baridafsi Nidam mai shekaru 41 hukuncin ɗaurin shekaru 14 a gidan yari bisa samunsa da laifin yin yi wa ɗiyarsa fyaɗe har ta ɗauki ciki. Yarinyar dai shekarun ta 14 ne kacal a lokacin da abin ya faru, kuma ta haifi ɗiya mace yayin da ake ci gaba da shari'a. Kotun ta ce ya fara mata cin zarafin ne tun tana da shekaru 7 kacal, kuma hakan abin ya ci gaba. Mai gabatar da ƙara Pere Amanda Egbuson ya gabatar da shaidun da ke nuna cewa wanda ake tuhuma yana jima'i da 'yarsa tun a shekarar 2020, kuma gwajin DNA ya nuna kashi 99.9 cikin 100 na gaskiya cewa wanda ake tuhuma shine mahaifin yaron da aka haifa. Alƙali D.E. Adekomi ya zartar da hukuncin, inda ya bayyana cewa masu gabatar da ƙara sun tabbatar da ƙarar ba tare da wata shakka ba, sannan ya yanke hukuncin ɗaurin shekaru 14 a gidan yari ga Nidam. Babban lauya mai shigar da ƙara Perry Amanda Egbuson ya ba da hukuncin a matsayin izina ga wasu, yana mai cewa an aika da saƙo mai ƙarfi cewa kotu ba za ta lamunci irin waɗannan munanan ayyuka ba. Wato idan muka leka can yankin gabas ta tsakiya, zamu ga inda Isra'ila ta kwashe kwana 268 tana yi a Gaza ya kashe Falasɗinawa akalla 37,834, wanda galibin su mata ne da ƙananan yara. Sannan kimanin mutum 86,800 sun jikkata, kana fiye da mutum 10,000 na binne a buraguzai, kuma Isra'ila ta sace kusan mutum 9,500. Masu shiga tsakani daga Amurka, Turai da ƙasashen Larabawa sun ƙara ƙaimi wajen ganin an kauce wa shiga gagarumin yaƙi tsakanin Isra'ila da mayaƙan Hezbollah na ƙasar Lebanon waɗanda ke samun goyon bayan Iran. Suna masu fargabar watsuwarsa zuwa sauran ƙasashen Gabas ta Tsakiya kamar yadda aka yi hasashe watanni da dama da suka wuce. Iran da Isra'ila sun yi musayar yawu ranar Asabar, sannan Iran ta ce yaƙin da za a yi zai kasance mai matuƙar muni. Yanzu dai babu tabbas game da tsagaita wuta a yaƙin da Isra'ila take yi a Gaza, wanda hakan ne kawai zai sa Hezbollah da sauran ƙungiyoyi da Iran take marawa baya su sauƙaƙa shirinsu na gwabza yaƙi da Isra'ila. Ganin cewa babu ci gaba a tattaunawar tsagaita wuta, jami'an diflomasiyya na Amurka da sauran ƙawayenta sun gargaɗi Hezbollah game da farwa Isra'ila da yaƙi. Yanzu sai kuma labarin wasanni, inda za mu leƙa nahiyar Turai inda ake fafatawa a wato Euro 2024. Za mu ga inda a wasan zagayen 'yan 16 ƙasar Switzerland ta yi waje da Italy da ci 2-0, yayin da ita kuma Jamus ta yi wa Denmark ita ma wato ci 2-0 har ta yi wajen da ita a wannan gasa ta Euro 2024. A yau Lahadi kuma za a fafata ne a wasan zagaye na 16 tsakanin Ingila da Slovakia domin sanin wanda zai haye zuwa zagaye na gaba, yayin da Spaniya kuma take tare da Georgia, inda isu ma za su barje gumi domin sanin wanda zai haura zuwa zagayen dab da na kusa da na ƙarshe a wannan gasa ta Euro 2024. To duka-duka labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na TCR, amma kafin na Islama da ku ga bitar muhimman kanan labaran.
Za ku ji cewa 'yan sanda sun ce mutane shida ne suka rasa rayukansu a harin ƙunar baƙin wake da aka kai a jihar Borno. Kotu ta yanke wani hukuncin ɗaurin shekaru 14 saboda yi wa 'yarsa lalata tare da yi mata ciki. Amurka da Turai da ƙasashen Larabawa sun nemi a kai zuciya nesa tsakanin Isra'ila da Lebanon. Da wannan muka kawo ƙarshen labaran duniyar. Ku kasance tare da TCR Hausa a shafukanmu na Facebook, YouTube da TikTok domin samun shirye-shiryenmu na bidiyo da rubutu. Ma'asalam.